بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. Babanmu, shugabanmu, Professor Shafi'u Abdullahi, duk wani kyakkyawan aiki na 'ya'ya hasanatun min hasanatil aba ne, ɗaya daga cikin kyawawan aikin iyaye ne. An ce wa shehinmu, "Kafi mahaifinka," ya ce, "Sai dai ban haifi kamana ba." Duk abin da muka yi daga cikin kyawawan ayyukanku ne, kuma in har za mu a rubuta mana lada, sai an fara rubuta muku. Allah ya saka muku da alkhairi, ya ƙara lafiya, ya ƙara ba da lada, ya ƙara riko da hannu cikin ayyukan da ake yi na alkhairi, ganin cewa lamarin addinin Musulunci da harshen Larabci ya kai inda ya kai. Kun shuka itaciya tun tana mai taka ta ma baya kallanta, zai taka ta ya wuce, ko dabbobi ma ba su da lokacin waiwayanta, balle su ce za su ci ganyenta ko itacenta. Har ta kai yanzu ta girma, ta yi ‘ya'ya, an taru ana jifan ‘ya'yan, ana neman a tsinka, kowa na nema ya ci ganiman wannan itaciya. Ba kowa ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ke wa wannan ni'iman ba, ya ba shi ikon haifan fikra da rainon fikra tun yana fikrar tana jariri, tun ana jawo mutane ku zo mu yi, suna cewa a ce ba mu nan in an ja an aiko, saboda sun san ba abin da za su samu cikin wannan abu banda wahala. Har abin ya kai ma duniya kowa na neman dama shine a cikin wannan abin. To gaskiya ba ƙaramin nasara ba ne, ko iyakan haka aka tsaya. Mu da muka san tun muna 'yan ƙanana ƙwarai, muka san ina aka fito, muka san daga ina aka ɗauko tutan, muka san ya ake ciki, to mu kaɗai za mu yi appreciating inda ake kai yanzu, za kuma mu gane girman aikin da aka yi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka da alkhairi. An gabatar da bayani akan wannan center da ayyukanta, ko da yake a cikin ajanda an kira shi keynote address, amma a gaskiya ba keynote ba ne. Wato ɗaya ne daga cikin muhadarat ɗin da za a ƙaddamar a wannan training. Muka ce bari mu zaɓo ɗaya daga ciki a ƙaddamar a wannan zama na farko. To shine kawai aka ɗauko ɗaya daga cikin muhadarat ɗin, wanda yake muhadarat ɗin ina zato guda bakwai za a ƙaddamar a tsawon kwana 2 yau da gobe. Kamar yadda na faɗi a farko, a wannan center ɗin, zan maimaita, duk wani musulmi mai ita ne, ba center ce ta wani ɓangare, domin mun daɗe mun gaji. In ana gajiya da ɓangaranci, to ya kamata musulmin Najeriya ya gaji da ɓangaranci, domin musulmin Najeriya ya kai ma in an ce musulunci, tunaninsa ƙungiyarsa ake nufi. Baya fahimtar musulunci sai min khilali ta'ifatihi kadai. Ba abin da ya dame shi na ɗan uwansa musulmi. Ni ina mamakin ya muke iya karantar da 'ya'yanmu almuslimu akhul muslim. Ina mamaki, ba mu kunya muna karantar da 'ya'yanmu almuslimu akhul muslim, kuma an jima ana jin abin da muke faɗi akan 'yan uwanmu musulmi na ɗa'ifar da ba ɗa'ifarmu ba. Ba contradiction? Wani yana cikin abin da wannan muhadarar ta yau ta ƙunsa ma. To gaskiya wannan center ce ta dukkan musulmi wanda ba zai iya fahimtar musulunci ba sai ta lungun wata ƙungiya. To wannan centern ba a yi dan shi ba. To an yi dan shi dan a yi masa magani cikin aikin da zai ƙara kusantar da al'ummansa da junansu. Allah ya taimake mu. Muhadara ta farko, kamar yadda na faɗa, akan liman a ƙarni na 21. Zan yi iya ƙoƙarin in takaita ta saboda yanayin lokaci.
Saboda zan riƙa tafiya ma'a ru'usil anawin. Wato da farko ina tuna mana, domin alhamdulillah taro ne na malamai, limam, kuma ina ta waigawa ina ganin manyan malamai da ban zaci za su sami lokacin da za su iya halartar wannan taron ba, amma dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon halarta. Liman, in ba mu manta ba, shi kadai ne wasiyyan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da a ce da wani abu banda liman mai muhimmanci a addini, da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi maganan wannan abin a lokacin da yake wasiyarsa ta ƙarshe: "Murru Ababakrin falyusalli bin nas." Wannan shine kalmar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga al'umma ta ƙarshe. Wannan kadai ya isa mu gane ya addinin musulunci, ya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ɗauki masallaci da limamin masallaci. To idan muka ga wannan irin girma ta liman, wanda yake tsawon rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da jagorancin abubuwa da dama, a baiwa wasu su yi, a naɗa wasu wakilci, amma wannan makami na liman ko wannan mas'uliya bil ahra ta liman, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ci gaba da riƙe ta har lokacin da ya ce "Murru Ababakrin falyusalli linnasi ko bin nas." Ya faru sau biyu a cikin rayuwansa kamar yadda muka sani. Ɗaya, Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi sallah da mutane. Ɗaya, Sayyidina Amr ibn As, ko Amr ibn al-As ya yi sallah da mutane, duka a wata munasaba wacce take da dalilinta. Amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da zama shugaba, limamin al'umma. Wannan ya isa ya nuna mana girman liman da masallaci. Masallaci, kamar yadda muka sani, kal'a ce ta cajin zukata. Fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakati yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Haka wato Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana girman wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Haka zuwa ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana girman masallaci da girman masallaci da muhimmancin masallaci a ginin al'umma, saboda a nan ake cajin zukata. Ita kuma zuciya ita ce asalin komai. Ake cajin zukata da zikirin Allah, ake cajin zukata da ilimi, ake cajin zukata da karatun Alkur'ani, kamar yadda dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: inna ma ju'ilatil masajidu min ajli salati wa dhikri wa qira'atil Qur'an. Ko da yake ba su kadai ba, ake kuma tsara lamarin rayuwan al'umma, don kada mutum ya ɗauka lamarin masallaci a masallaci kawai lamarin lahira ake tsarawa. A'a, a masallaci kuma wata matattara ce. Kuma matattara, 'yan uwa, ban san ko kun taɓa kula ba, babu wani taro a duniya har yanzu da ake cewa musulunci ya yi rauni, amma babu wani taro da ba goro, ba announcement, kowa ke kawo kanshi ɗau'an. Duk in aka ce ga wajen taron, sai ya yi ma masu taron kaɗan, banda masallaci. Shi kaɗai ne kowa in aka ce Allahu akbar, Allahu akbar, balle ranar Juma'a, zai bar duk abin da yake yi ya nufo wannan wajen domin jin saƙon Allah, domin amsa kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wani goro, ba abin da ake ba mutane, ba wani lallashi da ake masu su zo, a'a, saboda wannan attachment din da addinin musulunci. To me wannan maganar take nufi? Abin da maganar take nufi shine liman ya wajaba ya kyautata amfani da wannan amanar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a hannunsa.
Ya kamata ya kyautata amfani da wannan dama ta hanyar taujihin. Karka ga coci na cika, wallahi tallahi ba zagi ba ne, reality ne akan abin da muka sani. Zan iya ce maka 85 ko 90 ko 100 ko kusan 100 na masu zuwa coci da wata manufa ce ta wata bukatansu take kai su. Kila yana da miracles mai cocin, kila in suna da matsalan bukatan kuɗi yana basu, kila yana raba kuɗi, kila wani dalili dai. Amma masallaci har yanzu shine kadai wajen da ake zuwa ba dalili sai dan Allah ya yi kira. To amma lalle al'umman musulmi, inda wata dama da muka bayya'a, to shine damar limamai na kyautata jagorancin wannan dubun dubatan al'umma da Allah subhanahu wataala ya sa na amana su a hannunmu. Ya muka yi da shi? To amma ba za a ce laifin limamai ne kadai ba. Masu laifin lallai suna da yawa, masu mas'uliyan wanda nauyin haka yake wuyansu suna da yawa. To amma dai babu kaman wanda al'umma ta amintar. Innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, fa idza sajada fasjudu wa idza raka'a farka'u, ko haka zuwa ƙarshen hadisin. Me wannan maganan yake nufi? Wa idza salla qa'iman fasallu qiyaman wa idza salla qa'idan fasallu qu'udan ajma'un. Me wannan maganan yake nufi? Abin da yake nufi, kai ɗinnan shugaba ne da saba maka ma Allah subhanahu wataala ya hana. To ya za mu yi mu ɗauki wannan sifar da muke maimaita ta sau biyar a cikin sallah, mu ɗauke ta mu ɗabbaka ta a wajen sallar mu? Wannan suna cikin dabarun da muke ƙoƙari. Mun sani limamai ba duka ne laifinsu ba, akwai laifi da san rai irin namu, a ɗauki wanda bai cancanta ba a shugabantar. Ko manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana, idza wusida al-amru li ghairi ahlihi fantasiru sa'a. Saboda gado, baban shi ne liman, ko ya cancanta ko bai cancanta ba a bashi saboda shi ya gada, ko a'a saboda shi ya fi mun ladabi na gina masallaci. Alhali abin da mutane ban sani ba, daga lokacin da ka gama gina masallaci ya tashi naka, ba ka kuma da hannu a ciki, mai shi ya karɓi abinsa subhanahu wataala. Shi yasa ya ce man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu. So da Allah ya biya ka, yanzu bar ma Allah kayansa. Duka mun san kissan iyalin Abu Ja'far al-Mansur, ko ɗansa ne, ana dai faɗi dai, ko Abu Ja'far ko ɗansa Al-Amin ko Al-Ma'mun, wanda ya yi rantsuwa idan matarsa ta kwana cikin ƙasan da yake mulki, to ita sakakka ce, ba matarsa ba ce. Eh, in shi ya kwana ba matar ba? Eh, in ta kwana a ƙasan da yake mulki. Saboda haka aka rasa, duk malamai aka kira su, kowa ya ce ai matarka ba ta saku, saboda ba yadda za a yi ta rayu ta iya kafin yau da gobe ta bar ƙasar daular musulunci, wanda daga nan har Khurasan yana ƙarƙashin musulmi, kuma tafiya zuwa Khurasan tafiyan wata 3 ne ko akalla kwana 40 a doki mai gudun gaske. Saboda haka babu hanya, ta saku. Aka kira Abu Hanifa, ya ce abu mai sauƙi, ga masallaci na a ƙofar gidanka, ta shiga ta kwana, gobe da safe ta koma ɗakinta. Saboda ta fita daga ƙasar mulkin kada ta shiga cikin masallaci, ta shiga cikin ɗakin Allah. Shi yasa mutum yake cire takalmi in zai shiga masallaci. Tuwa ai wadil muqaddas tuwa ne. In an zo shiga, in ka cire takalminka, wai ka cire duk wata munasaba ta duniya, ka cire duk wani matsayi na duniya, ka cire duk wata isa da itibari na duniya. Yanzu ka zo wani waje wanda babu babba da ƙarami, ba tsabaki katan al'umma. Kamar yadda muka sani, mu kasan musulunci ne. Shehu Usmanu, Allah ya kara masa yarda, da sarakunansa da ya baiwa tuta, kowannensu shine sarki, shine liman. In bai zama sarki liman ba, za ka samu liman ɗin abin girmamawa ne a fadan sarki. To amma shi kenan aka yi ta maida Lamarin liman da lamarin masallaci baya. Mu ma muka zo muka gada, muka ci gaba da wannan al'adar. In an zo an gina masallaci a unguwa, sai ka samu, musamman a bariki Kaduna, Abuja, sai a sami wani ko mai gadi ko wani mai yankan farce ko wani kaza wanda ya ɗan yi karatu a garinsu, sai a ce, "Malam, shiga ka riƙa ba mu sallah." Shikenan, yara an nuna masu wai kaskantaccen mutum shine yake shiga nan wajen. Har wani sa magana aka yi wa ladan ko wai duk mutumin da ya yadda yake ladanci ba zai arziki ba. Aka canfa shi. So haka kuma limamin ma bai isa ya sa riga mai kyau. Wato dai aka shawwaha surar liman da sun anshi liman ya zama wani koma baya. To kuma kasancewan addinin Musulunci ba addini ne na madda ba, addini ne da yake kwadaitarwa akan nisantan duniya da abin da ke cikinta. To shi kuma malam liman yana iya ƙoƙari ya kamanta abin da a karantarwar Musulunci. Zamanin da muka zo, aka muka zo kuma mun sami kanmu a zamanin biya. Wai wani ya bige wani a hanya suna tafiya, sai ya ce ya haƙuri, sai ya ce, "To, cek ɗin wani banki ne?" Ya haƙurin, cek ɗin wani banki ne? Ka gaya min bankin da zan je in withdrawing ɗin shi, in kashi. Ma'ana zamani ce ta madda kawai, abin da aka sani kenan. Me zan maka, nawa za ka biya ni? Shi kuma aikin limanci, kamar yadda muka sani, mafi yawan malamai ma sun tafi akan ma rashin halaccin karɓan, balle ma a mazhaban Malikiya, karɓan albashi a kansa. Ko da yake dai wasu sun sassauta idan bai zama fardu ain ba akan mutum. To a taƙaice aka yi amfani da wannan daman aka maida masallaci da malami baya. Duk da fa kar mu manta, waye wanda ake takama da shi na zamani, da baturen Ingila da na Amerika da na Canada da na China duk da na India, duk sun yadda jami'a ta farko a duniya da ta biyu da ta uku duk masallatai ne. Duk sun yadda, ba mai jayayya akan wannan. Kowa ya san cewa jami'a ta farko a duniya ita ce Karawiyye, ai Azhar, ku yi haƙuri, a Fas, ko Jami'atul Azhar a Masar, ko Jami'atu Zaituna a Tunus. Waɗannan jami'o'i guda uku, duk wata jami'a a duniya a nan ta koya. Wannan academic gown da kake ganin ake sawa har yanzu, rigan jami'an Azhar ce aka kwaikwaya, fatfada ba a iya ba aka kwaikwaya. Za ka ganta kamar alkyabba ai, ko kwaikwayo ne na rigan musulmi da duk wanda ya gama digiri ko ya gama masters ko ya gama PhD sai ya sa ta. To rigan malaman Musulunci ne na zama malami. Kuma jami'o'in nan daga masallatai ne, a cikin masallaci aka assasa su. Saboda mai duka wannan yake nufi? Yana nufin cewa mu ma, ni da kai, masallatanmu za mu iya mai da su irin waɗannan idan mun koma zuwa ga asalin da masallatanmu suka assasu a kai. Mu koma mu duba manhaja. Allah ya saka wa wani daga cikin sarakunanmu, yana yawan maimaitawa, yana cewa inda mun kyautata amfani da masallatanmu, ba za a riƙa cewa muna ƙarancin azuzzuwa a makarantunmu ba. Shehinmu ya je ƙasan Pakistan, sai ya ga wani masallaci da makaranta. Amma wannan masallacin da makaranta, a nan ake karantar da yara har likitanci da injiniyari. Ana kiran wajen Daru Ulumiddin. Yanzu Daru Ulumiddin nan, duk wani babban malami da zaka tuna, Deoband, duk wani babban malami da zaka tuna, irin su Annadawi, irin su Addahlawi, irin su duk wani babban malami da zaka tuna a Hindul Kadima, to zaka samu product din Daru Ulumiddin ne. To haka duk wani babban likita da injiniya da menene a wannan mantikan na musulmi, to product din Daru Ulumiddin ne. Masallaci ce da makaranta ta addini. Dan haka yan uwa, menene a gabanmu? Mai malami ke buƙata don ya zama haka? Mai liman ke buƙata don ya zama haka? Yaya liman zai zama ya ɗaga masallaci?
Zuwa mustawan ma'asasa. To wannan shine abin da muke fata. A magana gaban malaman mutum da iyayensa fa yana da wahala, a yi haƙuri in aka ji bayan da aka saba ba. Akwai abubuwa guda uku muhimmai. Na farko, dan liman ya zama liman yana buƙatan almalakatul fiqhiyya. Idan aka ce almalakatul fiqhiyya a nan, abin da ake nufi wato ilimi na addini a da gaske, ilimi na addini na gaskiya, ilimi na addini wanda ma'abutansa suka cancanci sifan nan da Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin Alkur'ani: wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih walau radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, ko walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. To alladhina yastanbitunahu minhum ɗin nan, wanda ya san ya zai yi ya ciri magana daga maganan Allah, ya ciri hukunci, ya sauke ta akan zamani. Don matsalan da muke da shi ba sanin fiƙihun ba ne, ba sanin ƙa'idojin fiƙihun ba ne. Ko za ka haddace muktasar, ku ji wannan magana, ko za ka haddace muktasar, ko za ka haddace mudawwana, idan baka san ya za ka yi tanzil ɗinsa, ya za ka sauke shi a zamanin da kake ciki ba, to ummiyi ne kai, har yanzu ba malami ba, ko in ce rabin malami ne, baka zama malami ba. Nan ne wahala take. Shine al-Imamu Shatibi yake faɗi a cikin Al-Muwafaqat, dole malami ya zama nazirun fil ma'alat qabla al-jawabi fi su'alat. Wato shi ba ma cewa yake yi zamani ba, a'a, har gaba ma. Ka san yau, ka san me wannan abin zai iya haifarwa. To a gaskiya, a gaskiya, malamanmu, limamanmu da dama daga ciki an bar su a baya a sanin yau ɗinsu. In ka ba shi awaki ko nawa ne, zai raba maka zakkansu. In ka ce zakkan cryptocurrency fa, sai ya ce maka menene kuma wannan? In ka ce mashi zakkan shares fa, ga shek nan, babban malami, babban attajiri. Akwai ran da ina jin Allah kaɗai san awa nawa muka yi da shi a waya cikin dare. Ina jin tun farkon dare, tun wajen 12n dare har mun kusa asuba. Cikin mafi muhimmancin abin da muke tattaunawa, yaya zakkansa zai kasance. Mun yi ya fi awa 1 ko muna tattauna, ni kaina na ruɗe saboda kalan kasuwancin da yake yi, irin nau'in kasuwancin da nau'in cash flow ɗin. To har ka san wannan, sannan ka zama faƙihin zamaninka, har ka san matsalan mutumin zamaninka. Kar mu manta shekara 4 kadai, shekara ƙasa da zamani ɗaya, zamani ɗaya, a zamani ɗaya Al'imamu Shafi'i ya wallafa Ar-Risala. Amma da ya tashi daga Baghdad ya koma Masar, sai da ya sake rubuta littafin gaba ɗaya, saboda wai a ganinsa abin da ke cikin littafin yanzu bai dace da wannan bi'an ba, an canza bi'a. To ina ga bambancin shekara 1000, ka yi tunanin za ka ci gaba da ma mutane fatawa da fatawan shekara 1000 a cikin nawazil, a cikin nawazil. Ban ce a farillan alola da na sallah ba. Addinin Musulunci akwai abin da ake ce ma athawabit, akwai almutaghayyirat, akwai abubuwa tabbatattu ba su canzawa, akwai abubuwan da kullum canzawa suke yi, kullum canzawa suke yi. Ibrahimun Nakha'i yana faɗi cewa ya yi zamani, a gyara, yana cewa ya yi zamani lokacin da matsala ɗaya in aka yi masa tambaya, wannan tabi'i ne fa, tabi'i ne, almajirin sahabbai ne kai tsaye, amma ya ce ya yi zamani lokacin da in aka yi masa tambaya ɗaya sai ya ɗauki lokaci yana binciken hadisai, ya tambayi malam wane, ya shawara da malam wane, ya tambayi hadisi wajen wane, ya haka, saboda ya kai zuwa ga amsan wannan tambaya. Amma yanzu na sami kaina akan saboda yawan ma jaddat min al-masail, Sai ya zama hadisi ɗaya in naji sai in fitar da mas'ala 100, fatawa 100 daga hadisi ɗaya, saboda yawan sabbin abubuwa wanda su ake ce ma annawazil. To yaya liman zai san nawazil? Yaya liman zai san matsalolin zamaninsa, ya rayu ya zama malamin zamaninsa? Domin matukan liman bai san management ba, ba sai an faɗa da Turanci ba, a faɗi da Larabci, don wani in ka faɗa Turanci sai ana akramakallah. Bai san idaratul masjid ba a wannan zamanin, to akwai matsala. Matukan liman bai san matsalolin ɗan adam. Yanzu daga cikin matsalolin da muke fuskanta, har mu yanzu ga iyayenmu suna zaune, amma har mu yanzu ƙannunmu da 'ya'yanmu ba mu gane juna sosai, saboda suna ganin duniya daban-daban muke rayuwa mu da su. Matsalolinsu ba mu fahimta, saboda ba mu fahimci menene da shekarun arkan, shekarun digital ages ba. Ko muna buƙatar mu fahimci wannan duniyar da yake rayuwa, mu fahimci yanzu fa da ne kake killace yaro a gida, baka son wasu su yi mashi tasiri, a bata mashi tarbiya da sauransu. Yanzu yana cikin ɗaki ne yana chatting da wani a China ko da wani a Japan ko da wani a Canada, suna tattaunawa. Kai kana fira da shi ne ma yana gaya wa abokin shi a China, "Baba ya ce kaza, me zan ce mashi?" To kuma dole mu rayu tare da realities ɗin zamaninmu. Ba matsala ne na cewa wai ai yanzu zamani da akwai wata ƙasa a cikin ƙasashenmu da in ka shiga da littafi wanda ba su yarda da shi ba, sai a kama mutum a kulle shekaru. Ka shigo masu da littafi wanda ba su yarda, ya saba da karantarwansu. To yanzu digital age ne, duk littafi yana cikin shehu Google. In dai ka bar shi ya shigo da waya, to an gama magana. Ba littafin da ba in ya sauka ba zai buɗe ya karanta abin shi ba, ba matsala. Saboda haka sai suka haƙura, su ma suka sallama, suka kyala mutane. Saboda in kaga mutum ma yana kayan littafi yanzu, na jiya ne ko na shekaran jiya. To yaya malami zai zama yana da malaka fiqhiyya? Duk da kaji an ce faqihi, su Imamu Malik malamai ne masanan zamaninsu, masanan zamaninsu. Ina fatan mun fahimta. A cikin manyan malaman fiqihu akwai malamin da wani sarki ya zo ya mashi complain, wallahi baya iya tashi sallan asuba. Babban faqihi ne al-Imam al-Qarafi, da almajiran fiqhu sun san shi. Shine mawallafin az-Zakhira a mazhaban Malikiya, shine mawallafin al-Furuq, an fi sanin Furuq ɗinsa da littafai dai da yawa. Babban malami ne, almajirin al-Izzu ibn Abdussalam, ko da shi ya ma wuce a ce almajiri, kowa ya san Qarafi dai. To al-Imam al-Qarafi da wannan ya tambaye shi, ba cewa yayi ga wasu ayoyi ka karanta zaka riƙa farkawa duk lokacin da kake so, ya san ayoyin kuma, ko ga wani addu'a da zaka yi. A'a, zuwa yayi ɗaki ya sana'anta masa mutum mutumi wanda in lokacin sallah yayi zai tashe shi, zai mashi magana ya tashi ya je masallaci. Shekara 800 da suka wuce muna da malamai limamai masu wannan ilimin. Ina limaminmu na yau yake? Saboda wannan almalakal fiqhiyya a muna matukan bukatan shi, muna bukatan wa'al na maqasid. Wannan muhimmin magana ne, ba zan faɗaɗa ba don lokaci babu. Wa'ai na maqasid, domin in baka fahimci maqasidu shari'a ba, to za ka riƙe sauke fatawoyi a wuraren da ba wurinsu ba, wanda kuma hayaniyar fauda ta fatwa da muke fama da ita yanzu, wannan shine dalili. Mutane ba su gane menene manufofin shari'a na sauƙaƙawa, ko wanda malamai suka yi ijma'i cewa duk in kaga tsanani ba addinin Musulunci ba ne, thumbprint ɗin wani mutum ne. Thumbprint ɗin wani mutum ne da ya sa ya ɓata ainihin addinin, amma babu tsanani. Inna hadha dina la yusrun walan yashadda dina ahadun illa ghalabahu. Ka koma tarihi ka ga sau nawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fusata a tarihin Musulunci.
Sai ka ga me ya sa shi fusata a duka mawaƙif ɗin da ya fusata. An nemi a tsananta addini duka, ba ko ɗaya ba haka ba. An nemi a tsananta addini, a yi tsanani. Sai sahabbai su ce ba mu taɓa ganin shi ya fusata irin wannan ranan ba. Sauraka yan uwa, wannan ka'idojin muna buƙatan fahimtar su da kyau. In aka ce fiqihu, ba raini ne ga karanta Ahdari zuwa Muktasar ba, dole ne wannan. Kar a ji na ce in ka karanta baka zama fakihi ba ka ce to bari in aje in koma karatu. Wannan dole ne. Kamar maganan da aka faɗa, kamar misali ne a ce maka wato abu akwai basic ɗinsa, sannan akwai mukammilat, abubuwan da suke cikawa. To basic ɗin shine ka sami Alƙur'ani, ka sami abin da kake buƙata sallama, duk mas'alolin sallah na fiqihu da zai gyara sallah da abin da ya shafi sallah, ya zama wajibi mutum ya san wannan, babu uzuri. To sannan kuma sauran mas'alolin addini gwargwado ya san su. Abin da nake magana, duk magana na ina magana a babin mu, maganan da nake yanzu na cewa dole mutum, dan dama shi yasa na ce akwai thawabit, akwai mutagayyirat. A babin ibadat mafi yawa thawabit ne, in ma ka so ka ce duka. Abin da yasa na ce mafi yawa saboda tadakhul da ke cikin ibadat da adat. Masanan fiqh dai da ta'sil din fiqh sun san abin da nake faɗi. Abu na gaba wanda ya fi wannan muhimmanci shine zama na Allah, ar-rabbaniyya. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna ko ta'lamuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Yaya ake samun rabbaniya? Domin wannan yana cikin matsalolinmu na al'umma yanzu. Da yawa mun raba karatu da aiki. Malami zai iya karantar da koyar da mutane a zama masu gaskiya, a bashi amana, a bashi sako ya kai wa 'yan uwansa malamai, ya hau kai ya goge baki, amma ɗazu yake koyar da amana. Malami zai iya koyar da gaskiya, 'ya'yan shi su kama shi yana ƙarya. Saboda abin da muke koyarwa daban, abin da muke aikatawa daban. To dole dole nan ne daurin gyaran zuciya, daurin zama na Allah. Addinin Musulunci, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama bai koyar da sahabbai karatu. Sahabbai su ba san wani abu wai karatu daban, aiki da karatun daban, ba san wannan ba, ba san shi ba, babu shi ba. Watan ko a tasawur ɗinsu, a ƙwaƙwalwansu ba su sawwara wannan. Shi yasa zaka ji sahabi ya ce maka ya shekara 8 yana haddan sura ɗaya a Alƙur'ani. Dan mene? Dan su duk abin da aka haddace an tamakkuni cikin aikatawa. Dan su ba san wani abu wai a haddace a kai kawai kuma ba a matsalawa a aikace ba. To ya za mu yi mu sami halaye, mu zama mutanen ƙwarai, mu zama rabbaniyun, mu zama mutanen kirki, yanda za mu riƙa koyar da al'umma da ɗabi'unmu kafin koyar da su da harshenmu? Yanda za mu samar da bi'at ƙanana na Musulunci na muzajiya a gidajenmu da masallatanmu, yanda masallacinmu zai zama bi'a na muzajiya, bi'a islamiyya, bi'a ta Musulunci, model, sample, wanda wasu za su yi amfani da shi, su koyi da shi a cikin rayuwansu. To a nan gaskiya akwai aiki mai tsawo wanda yake kamar yadda muka sani, nan ne wajen ilmu taskiya, watan ilimin gyaran zuciya, nan ne yake shigowa, wanda yake malami ba zai zama malami ba a dukkan zamunna sai ya haɗa wancan karatun wanda ake ganin samaransa a halshe Da wannan karatun wanda ake ganin thamaransa a zuciya kafin a kira shi malami ko kafin a kira shi liman wanda zai jagoranci al'umma. A gurguje, abu na ƙarshe shine sanin rayuwa, sanin rayuwa da halin da ake ciki, da halin da duniya take ciki, da yaya za mu sami dabaru. Idan dai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa huwa rasulullah, wa huwa rasulullah, mu kulafa, kai tsaye yake karɓa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin kaun ɗin, mahaliccin universe ɗin, amma zai girmama koyo da yau da gobe da training da koyo da gadon ilimi na gudanar da rayuwa na al'umma. Wani ya zo ya ce, "Ya Rasulullahi, ga dabaran yaƙi, kar a tsaya a farkon ruwa, a tsallaka can sai mu sha." Ba su sha ba, ya ce a yi. Amma duk da haka a ce mashi a kewaye gari da ganuwa, ya zauna hadda shi ana haƙa ganuwa, ana haƙa rami, sallallahu alaihi wa sallam, don a girmama shawara da koyan dabarun rayuwa. Idan dai har manzan Allah sallallahu alaihi zai karɓi wannan wajen ra'iyya, wani lokaci su zo suna ta'abirun nakhli, ya ce masu da sun yi kaza, da sun yi kaza, a ƙarshe dai ya ce masu, "Kai, ma amartukum bihi min sha'ni dinikum fa'atu minhu mastata'tum, wa ma amartukum bihi min sha'ni dunyakum fa antum a'lam." Ku je ku tsara lamarin rayuwanku gwargwadon khibra tarakumiyya da ilimi tarakumi na zamani da kuka samu. To lallai liman yana bukatan ya ɗauki shawaran ɗan boko masanin management a cikin gudanar da masallaci. Yana bukatan ya ɗauki shawaran masanin tattalin arziki a cikin gudanar da yaya masallaci zai sami. Karka ce wannan ɗan boko ne, me ya haɗa shi? Shi sai dai dan yana daga cikin abin da muka rasa daga lokacin da muka rufe bakin 'yan bokonmu a zaurukanmu da masallatanmu. In ya zo, to shi ya zo ji ne, ba ya zo ya ba da shawara ba. Wai duk ilimin da yake da shi ilimin nasara ne, bai da amfani. Wai mun ba nasara ilimin rayuwa, yaushe suka sami haƙƙin mallakansa? To dole sai an shigo da mutane a abin da in dai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, huwa rasulullah, zai shigar da mutane a abin da suka iya, ya ba su dama su faɗa, to balle ni da kai. Yanzu ka duba sakafar waƙafi, yanda muka yi kace-kace da ita, shine ƙarshe. Imam Awwal na kana kallo na, yanda muka yi kace-kace da ita waƙafi ko wanda yake damun inganta shi. Zan gaya mana, ƙasan Morocco da ƙasan Masar, musamman ƙasan Masar da na fi sani, duk da idan su prof suna nan mutum ya ce ya fi sanin ƙasan Masar ganganci ne. A jami'an mu ta Azhar, jami'a ce ban san ya zan misalta mana ba. Na san dai in ka haɗa jihohi uku a Nigeria ba za su kai arzikinta ba. To kila sai dai ka ce ka haɗa jihohi 10 a Nigeria. Jami'ar Azhar ba wai jami'a ce university guda ɗaya ba, ban san ya zan misalta mana ba. Ƙarƙashinta da jami'o'i jami'o'i kila sun kai 50, jami'o'i jami'o'i da malamai, da mu'assasa ce mai girman gaske. To dukanta dukanta akan waƙafi take rayuwa, dukanta waƙafi suke rayuwa. To dan me mu ma ba za mu raya sakafan waƙafi a masallatanmu da mu'assasat ɗinmu na addini ba, dan liman ya mutunci,